Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 45.
Haka yake.
Yau za mu shiga Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 5409.
5,000
da 409 ba. Wato wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, in ba ku manta ba, hadisai ne guda 100 muka ce a kowane ranar tafsiri za mu kawo hadisi ɗaya kuma mu kawo ayar da ya karyata. Don mi? Don mu nuna cewa waɗannan littattafan kakkace duk abin da ka gani ciki ka rantse da Allah ka ce wai annabi ya faɗi, a'a, dole akwai tacewa. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kakkai tsamanin duk abin da ka gani wai ka rantse ka ce annabi ne ya faɗe shi. Kai saurara ka ji. Kamar yadda muka ce mu yau da shaidan zai faɗi magana, sai mu diba cikin Qur'ani, sai mu ga a Allah ya yi irin wannan magana. To ashe magana Allah ne ya yi ta, shaidan maimaitawa ne ya yi. To ba za ka karyata wannan magana ba saboda daga tunan cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma duk wanda ya faɗi magana duniya, komin karama shi, duk girman shi, sai ka diba kaga ta karyata Qur'ani, ƙaryata ta, ba annabi ne ya faɗi ba. Dan annabi ba zai kawo wata magana ta sabawa alqur'ani ba. Dan haka duk wanda ya sa magana da ta saba ma Qur'ani, kan ma ka tambayi wanda ya faɗe ta. In dai ta saba ma ayi Qur'ani, annabi ne aka yi makarya, kan katsa ya ce ƙarya ce. Ina fata an gane. To shi yau hadisin da muka shiga, ta'addanci ya kawo, cewa wai manzon Allah ya ce wai an aiko shi ne da takobi, cewa lallai dole sai kowa ya yi imani. Ya ce sannan kuma wai an sanya arzikin shi ƙarƙashin takobin shi, shine ya yaƙi mutane ya ebo dukiyarsu, to wannan shine arzikin. Ka ji ta'addanci madara fa.
Ya kaɗan ba.
Mu shiga cikin hadisin.
Na.
Ya ce Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 5409, ya ce an Ibn Umara, daga Ibn Umar, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce bu'istu baina yaday sa'ati bisayfi, wa an aiko ni ne wato daga ni sai tashi alkiyama, kuma an aiko ni ne da takobi, hatta yu'badallahu wahdahu, lalle sai an bautawa Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, bai da wani abokin tarayya. Waju'ila rizqi tahta zilli rumhi, wai an sanya arziki na ƙarƙashin makami na. Waju'ila zillu wasighar ala man khalafa amri, kuma an sanya kaskanci da kanzalta akan duk wanda ya saba umarni na. Yace kai wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yace duk wanda ya kama yake yin wani abu ma na irin waɗanda ba musulmi ba, to shi ma ya zama arne ne, za a iya yaƙa shi. Shi yasa kaga yanzu kisa da mai sallar da mara sallar duk wasu yaƙa suke yi. Kawai za ka ga an ware wata ƙungiya ta kai hari masallaci, ta kai coci, in dai ba ka yin irin nata ba ta yadda ba. Wasu kuma ba wai magana hari ba, a'a, su da halshe ne kawai zai zama in dai ba ka yin nasu sai sun kafirta ka.
Ƙwarai ko.
Zai zama baka da wata makawa, ko ka yi nasu ko su ce ma kafiri.
Ƙwarai ko.
Tunda aka samu yanzu babban masallaci mutum ya zo ya ce shi bai yarda da musuluncin sarki ba, bai yarda da na na'ibi ba, bai yarda da na liman da sarki ya naɗa ba, ya ware masallacin shi ya ce can duk taron kahurai ne. Saboda Allah, kai yanzu ka yi makanka adalci?
Ko alama.
Ya ware ne ya ce duk gaba ɗaya garin gaba ɗaya an kafirta kenan. Duk wanda bai bin ka sallah ya yarda kai musulmi ne? Abin da yake gani ko goho kake ba sallah. Yanzu duk mai kare suna gani yake masallacin sarki goho ne ake taron goho.
Gaskiya ne.
Saboda ai ba su yadda ba, shi yasa suka yi nasu, suka ce kuma ba abin nan sallah. Kaga a wurin su da sarki da limamin shi da kowa a wurin su goho suka zo suna yi, ba sallah bace. Dan haka suka ce ba su bin sallah, bari su yi nasu. Taba ganin wanda suka tada hankali, suka rikita, suka kawo zirshin zaman lafiya ba kamar su.
Gaskiya ne.
Saboda haka daga cikin suka ce faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dalilin wannan hadisin ne yasa kaga duk wanda bai irin nasu, to su a wurin su jinin sa ya halatta. To wannan da'awan manzon Allah ce, shi manzon Allah ga da'awar shi. Ba wai magana wai in baka yadda a sare ka da takobi ba ne. Udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Wannan hadisin ya karyata wannan aya.
Ƙwarai ko.
Dan Allah ya kai annabi udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka, hanyar musulunci, amma bil hikimati, da hikima zaka kira, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, shine ka jawo hankalin mutane, ka yi masu nuni.
Shine abin da ake kira almau'iza alhasana, wato wa'azi wanda yake kyakkyawa wanda mutum zai iya fahimta. Idan ya kima kai dai baka wulakantar da shi ba, baka ci mashi mutunci ba. Kuma annabin da Allah ya kira shi rahama ya ce kawai ya zo ne duk wanda bai yarda ba kashe shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba kai annabi Muhammad, illa rahmatan, sai dan ka zama rahama lil alamin, ga duk duniya. To ka ce kuma an aiko shi da takobi ne, cewa kawai da ya zo in baka yi imani ba magana ce ta asare ka. Haba jama'a, wannan ai ba aikin manzon Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Sara suka abu ne na marasa tarbiyya. Allah mai girma ɗaukaka ya ƙara gaya mana kuma la ikraha.
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي.
Kaji, la ikraha fi din, babu tilas cikin addini. To ina magana bu'istu bi saifi, an aiko ni da takobi, shine bu'istu baina yaday sa'ati bi saifi hatta yu'badallahu wahdahu la sharika la, waju ila rizqi tahta zilli rumhi, waju ila zulli kuma wasighar ala man khalafa amri wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Saboda haka ya ƙaryata wannan ayar da tace la ikraha fi din, ba tilas cikin addini.
Gaskiya ne.
Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, da gaskiya da ƙarya abun ya fito fili, kowa yana iya ya fahimta. Shine ma'ana qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ba wanda zai je ya zina ya ce na yi tsammanin lada ake rubuta. Ba wanda zai yi sata ya yi tsammanin wannan abun lada ake rubuta. Ba wanda zai ga mabukaci ya taimake shi da sadaka ya ce ya yi tsammanin ana rubuta zunubi. In dai abu daidai ne kana da masaniya. Abun da ɗan adam ke shige mashi duhu yawanci hukunce hukunce ne, amma abu na zahiri kowa yana iya gane wannan abun daidai ne, wannan abun kuma ba daidai ba ne. Kamar mu'amalar ka da mutane, da ka zo kana ce mutum da Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san abin nan zai zama haka ba, kai ma da kanka ne ka gane abin da kai mai ba daidai ba.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
A cikin mu'amalar kama in kai ma mutum daidai kana gane ka mashi daidai, in kai mai ba daidai ba nan ma kana.